An harbe wani babban malamin addinin Musulunci a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. An yi wa Sheikh Ali Imani ruwan alburusai yayin da yake jagorantar sallar Asham a ranar Asabar a cikin babban masallacin garin Beni. Har yanzu dai ba a bayyana waɗanda suka aikata kisan ba. Tun da farko dai wasu da ake zargi 'yan tawayen ADF ne suka kai hari kan wasu ƙauyuka biyu a yankin. Rahotannin da ba a tabbatar da su ba sun ce an kashe mutane 19, ciki har da sojoji da dama. Yayin da ƙasar ke ƙara fusata kan aiwatar da hare-haren 'yan tawaye, shugaban ƙasar Felix a ranar Juma'a ya ayyana wani matakin da za a yi wa lardunan arewacin Kivu da Ituri ƙawanya, matakin da ake gani zai ba wa sojojin Congo ƙarfi da ƙwarin gwiwa. Danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.